Jama'a, assalamu alaikum. Sunana Kabiru Alasan Yako, wanda aka fi sani da Yako a masana'antar Kannywood. Kuma ni ne film producer na fim ɗin Sasin, sannan ni ne na taka muhimmiyar rawa akan role da na buga na matsayin Alhaji. Jama'a, ina son amfani da wannan dama domin ba ku haƙuri bisa janye lokutan da muka yi don alkawari da muka yi tsakaninmu da ku da muka ce za mu nuna fim ɗinmu ranar Asabar. To, wannan gaɓar da kowa ya san cewa wani lokaci ne da muka shiga na ibada. To, idan muka fara nuna wannan fim da muka sa a wannan lokaci, to ya raɓi lokutan da za mu shiga yin ibada. Shi yasa muka shawarta bisa wasu gyare-gyare da kuma har da lokaci ma, sai muka matsar da shi ya koma ƙarfe 9:30. To, ba za mu nuna muku fim kai tsaye, mun yi alkawari ƙarfe 8, kuma mu janye lokacin zuwa ƙarfe 9:30 ba tare da mun sanar da ku ba, ranku zai ɓaci. To, da haka sai muka ɗauke wannan satin, sai muka mai da shi ranar Asabar mai zuwa. Ranar Asabar mai zuwa ita ce za mu fara sakin fim ɗin Sasin misalin ƙarfe 9:30 na dare. Ku kasance da mu a tashar EDF Hausa TV wacce take kan YouTube channel ɗinmu. Don Allah ku yi haƙuri masoya, ku yi haƙuri. Mun san cewa ba za ku ji daɗi ba, amma ku duba uzurinmu na canja lokaci da muka yi sakamakon lokacin ibada da ya shiga. Do Allah a yi haƙuri, a yi mana afuwa. Ramadan Karim.